Malam, mutum zai iya auren 'yar izala?
Wannan karatu ne. To za ka auri Kirista ma. Eh, za ka auri Kirista ma. Kirista ma za ka aure ta, ballantana ya izala. Sai ka aure ta ka dawo da ita ɗariƙa. A shi kenan. Eh, sai ka aure ta ka dawo da ita ɗariƙa. Amma kuma sai ka dage kar soyayya ya ɗebe ka kuma ta dawo da kai izala. Eh, za ka aure izala, me zai hana? Za ka aura, kana so sai da je ka aura insha Allah, in ya zama na cewa ka san izalanta ba zai tasiri, aqidansa ba zai tasiri akan ƴaƴanka da suwaye ba. Kirista ba ana aurenta, ana aurenta, kuma yana ɗaya daga cikin rahama na musulunci da ya ce ka auri kiristan nan. Malamai suka ce hatta ko da ishara ka zo kana ce mata, "Kai wance, da ki musulunta mana," ba a so. Ka batta kawai sai ta ga dama da ra'ayinta, tana so, ta ji na gamsu in shiga musulunci, sai ka shiga. Kai in kana da gida ma har akwai wani guri da zaka iya ware mata dan ibadanta, ka ware mata. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta maka a cikin Alqur'ani, da haka zaka aura. Allah ya sa mu dace.
Kamar yadda kuka sani, idan aka ce ɗan izala, mutum ne nau'i guda biyu. Akwai ɗan izala riƙaƙƙen ɗan izala, cikakken bawahabi, wanda yake akan miyagun aƙidin izala, wanda a wajensa ɗan ɗariƙa kafiri ne mushriki, ɗan shi'a arne ne, wanda baya izala a kowace fahimta yake yana masa kallon ba musulmin ƙwarai ba ne ba. Wanda yake kallon cewa zai iya haɗa kai da arne don a yaƙi wanda yake ba ɗan izala ba, ko da yana sallah yana la ilaha illallah. Riƙaƙƙen ɗan izala shine wanda ya yadda cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su shiga wata makoma wadda ba aljanna ba. Riƙaƙƙen ɗan izala shine wanda bai yadda a ce dan Allah dan annabi ba. Riƙaƙƙen ɗan izala shine wanda bai yadda ana kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah dan biyan buƙata ba. Riƙaƙƙen ɗan izala shine wanda ba za ka ce mai dan annabi yayi abu ba. In ka ce dan annabi, to zai ce kayi shirka. Riƙaƙƙen ɗan izala shine mai aƙidar farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biɗa ne. To in dai cikakkiyar ‘yar izala ce wadda take akan waɗannan aƙidin, ta kwankwaɗi wahabiyanci, ta yi tatil, tana ma kallon kai kanka kafiri ne, iyayenka arna ne, to wannan bai halatta ka aure ta ba. Me yasa bai halatta ka aure ta ba? Saboda abin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana shine, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku inda kuka yi imani, ku tsare kawunanku da ahalinku, wato ‘'ya'yanku kenan da za ku haifa, daga shiga wuta. To idan har Allah ya umarce ka da ka tsare kanka kuma ka tsare ‘ya'yanka da ahalinka daga wuta, to me zai haɗa ka da maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan kenan. Amma idan ‘yar izala ce, wadda kawai tana amsa sunan ‘yar izala ce, akwai irin su wa'inda zaka ga in ma ka gaya musu cewa malamansu sun ce kaza sun ce kaza, ko misali inda zaka kunna musu maganganun malamansu da suka yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ɗora hannu a kai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kansu ya riƙa juyawa, su ji abin ya musu wani kala. So waɗannan su ne waɗanda gubar wahabiyanci bata riga ta ratsa zukatansu ba. To idan irin waɗannan ne waɗanda ba su riga sun sha wahabiyancin sun yi tatil ba, za ka iya aurenta. Dalilin da yasa za ka yi aurenta, saboda kana da hope cewa za ka iya ka canza ta ta dawo musulma. Dama ba ta riga ta yi zurfi tana kallon waɗannan kafirce-kafircen na izala, tana kallon su a matsayin a su ne addini, su ne tauhidi, ko kuma su ne shari'a. So idan dai har kana da hope cewa za ka iya canza 'yar izalar ta dawo ta musulunta, ta dawo musulma, wannan babu laifi ka aure ta. Amma idan har kangararriyar 'yar izala ce wadda ta kwankwaɗi wahabiyanci ta yi tatul, halaka ne ka aure ta, saboda zai wahala ka iya shiryar da ita. Kuma kakka manta, ita uwa ita ce malama ta farko a wajen 'ya'ya. Saboda haka 'ya'yanka ita abin da ta ba su tarbiyya da shi za su fara tashi. Ko a'a, kana so wata rana ɗanka ya ce dan annabi, kawai ta zo ta ce a'a, bid'a ne, ba a cewa dan annabi. Ko ya ce Allah kai mun abu dan annabi, ta zo ta ce a'a, wannan abun shirka ne. Kai fa ba lalle a gaban ka za a yi ba, ballantana ka kwaba. Saboda haka ka kuka da kanka. ‘Yar izalar da ka san za ka iya tarbiyyantar da ita ka canza mata aƙida, ita ce kawai ya halatta ka aura. Amma wadda take kangararriya, wadda ta sha gubar izala, wallahi irin waɗannan matan a hirɗinka da aurensu. Yawa.
Sannan abu na biyu, ya kamata mutanenmu su gane, namiji musulmi ne aka yadda ya auri Kirista ko kuma ya auri ‘'yar izala. Su ne aka yadda. Dalili, saboda namiji ya fi mace ƙarfin zuciya da riƙe aƙida. Shi yasa kaga a musulunci an ce ka auri Kirista ma, kai namiji kenan, amma ba inda aka ce ke mace ki auri Kirista. Me yasa? Saboda ita mace tana da saurin ta saki aƙidanta, ta saki fahimtar ta, ta bi namijinta. To saboda haka ‘'yan matanmu waɗanda suke bin abin duniya da yawa, ina ganin irin wannan yana faruwa. Za ka samu mace masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka je a Islamiyya ka koyar da yarinya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗora ta a tafarkin san annabi da iyalan gidansa, kawai wata rana kawai sai kaga kawai an ɗauke ta an miƙa ta ga ɗan izala, maƙiyin annabi. Kuma in ka duba za ka samu akwai masoya annabi da yawa waɗanda suke zuwa suna neman aurenta. Kaɗai kawai saboda su ba su da abin duniya. Sai wani bawahabi ya zo kawai dan ya mallaki roba roba, ko yana da gidan kansa, ko yana da mota, ko yana da sana'a mai ƙarfi. Kawai sai ya zo, sai a kau da ido daga dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da suka zo suna neman yarinyar, sai a miƙa wa bawahabi ita. Hakan yana faruwa. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Duk macen da ta auri bawahabi, abu ne mai wahala ta iya dawo da shi kan addininta. Da wahala. Saboda probability ɗin shi ya rinjayar da ita zuwa addininsa ya fi probability ɗin ita ta rinjayo da shi zuwa addininta. Saboda haka mata, ku kiyayi auren ɗan izala. Duk inda masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito suna neman aurenki, kada ki tsaya kina duba me mutum ya mallaka. Allah madaukakin sarki shine ke azurtawa. Allah madaukakin sarki shine mai azurtawa. Kawai ki yi tawakkali, ki duba ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi, ki aure shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.